Lafiya uwar jiki ta Annabi, ba mai fushi da ke lafiya. Muna gaida likitan asibiti mai ba da magani.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Kula da Lafiya. Shirin Kula da Lafiya shiri ne da ke tattaunawa akan matsaloli daban-daban, ko in ce ciwarwata daban-daban da ke damuwar al'umma. Wannan makon ma muna tare da Dr. Bashir Ibrahim Gusau, wanda shugaba ne a asibitin na Gongo Clinic and Maternity Home da ke nan garin Gusau. Sannan likita ne a asibitin tarayya da ke nan garin Gusau, wato FMC. Dakta, muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A satin da ya gabata mun tattauna da dakta akan ciwon sikila, inda muka tsaya akan alamomin cutar ta sikila. Yanzu kuma za mu ɗora. To dakta, ya masu ɗauke da cutar sikila za su iya kare kansu kan game da tasowar wannan cuta ta sikila?
Wannan cuta ta sikila cuta ce wadda ga rayuwa duk yadda ka yi na kare kanka, tunda cuta ce ta jini, an riga an same ta, an riga an same ta. Illa abun da za a ce, ya za ka kare kanka daga abubuwan nan da ke iya harzuƙa tasowarta. Abubuwa kamar wannan sanyi matsananci da kuma yawan damuwa da kuma irin kamar in an baka appointment asibiti an ce sati 2 ko sati 3 ka dawo, ka koma ko lafiyar ka lau, da kuma ga jarirai ko kuma waɗanda aka haifa da cutar sikila ɗin, na tabbatarwar cewa dukkan alluran da ya kamata a yi musu na rigakafi kafin su girma ya yi an yi musu. Sannan kuma sa kaya masu kauri ga lokacin ga na sanyi, shi ma hanya ce na kare sanyi daga shiga cikin jikinsu. Haka ma lokacin zahi, idan zahi ya yi zafi, to ya kamata a ce sun samu maslahar samun iska wanda za su riƙa shaƙa. Ba nan kaɗai ba, duk wanda yake da ɗa ko ɗiya mai sikila a makaranta, tilas ne ya faɗa ma malaman cewa ɗiyata ko ɗan ɗana fa sikila ce. Yadda da sun ga wasu alamu na cewa za ta tagayyara ko wani abu, 'yan asibitin da ke makaranta ɗin ba ta iya ɗaukar nauyin ba yaron magani ko wani abu. Kaga sai a faɗa ma uwayen don su yi maza su zo su kawo ɗauki na ɗaukar shi kai shi wata asibiti babba. Sannan kuma za a hana shi yin guje-gujen nan irin na su ƙwallo a cikin makaranta da wasu dai exercise. Ba an ce completely su ba za su yi irin waɗannan games ɗin ba, wasanni.
Za a ɗan rage musu.
Eh, za a ɗan rage musu, kuma ana yi ana lura da su.
Ko aikace-aikace haka na makaranta da aka sa yara.
Ko aikace-aikace na makaranta da akan sa yara. Wayannan abubuwan idan aka kiyaye su kuma aka kiyaye shan magungunan da aka bayar. Sannan mai sikila ko da yaushe, ko yana jin ƙisa ko bai jin ƙisa, ya wajaba gare shi ya yawaita shan ruwa. Yawaita shan ruwa an gano da cewa yana bubbuɗe hanyoyin jinin da ake tunanin waɗannan sun tsaya ko kuma sun sargaye wurin bin su ta hanyoyin nan na jini. So shan ruwa da yawa ga mai sikila yana da amfani ƙwarai da gaske. Sannan duk maganin da likita ya rubuta maka, in ya baka na sati ɗaya, ka dawo bayan sati ɗaya ɗin. Kada ka ce a'a, bari in ɗauki takardar maganin in sake komawa in sayi maganin. Mutane kuskuren da suke kenan mara lafiya, ai in aka baka follow up ba wai ana nuhin saboda ciwon a gani ko ya warke. No, akwai wasu tambayoyi wayanda zai iya maka shi likita ɗin ya gano ina aka tsaya game da wannan cuta ɗin. Tana nan ba za ta taso ba, ko kuma ya ɗan buɗe, akwai inda muka buɗe idanu ko kuma leɓɓa ko wani wuri inda za mu lura akwai ƙarancin jini gare ka ko babu shi. Sannan mukan sa ka nan take wasu gwaje-gwaje ka je ka yi muna mu gani shin daidai PCV ɗinka yake ko ba daidai. PCV ana nufin kwatankwacin jinin da ya kamata a ce kana da shi wanda za ka zauna lafiya. A nan ne ma nake kira, duk da yake shawarwarin zai zo daga ƙarshe, na masu sikila su guji ƙarin jinin da ake musu barkatai. Wani ya ga PCV ko kuma kwatankwacin jini 21 ko 25 ya buɗe baki saboda bai san abin da ake nufi da ƙara jini ga mai sikila ba. Ya je ya banka mai jikka 2 ko jikka 3 na jini cewa yana son ya ɗaga shi sai ya kai 30 ko 35. Wannan maimakon jinin ya taimaka mashi, to zai zo ya cunkushe wani sinadari da shiga cikin hanta tai ya mashi lahani. Sinadarin ko shine iron, abin da ake ce ma iron overload. So ba a so ana sama mutum jini ba barkatai in ba asibiti suka tabbatar da cewa wannan ƙarancin jinin da aka gani Yana buƙata a ƙara shi ba. To gaskiya kuskure ne mai sikila ya yadda wani ya taɓa shi na ɓangaren ƙarin jini, saboda kowane irin abu ya zo ma da mai chemist ko kuma mai wata asibiti wanda ba ƙwararre ba, ba likita ba ne, certified likita, to gaskiya kada ya yarda da cewa ƙarin jinin nan shine mafi maslaha. Zuwan shi asibiti ya hi maslaha gare shi bisa ga waɗannan ƙare-ƙaren. Su ne kaɗan daga cikin abubuwan da su masu sikila za su ɗauka wanda zai rage musu wannan raɗaɗi ko tasowar wannan irin crisis ɗin na ciwo.
To dakta, kamar ga mata masu ciki, shin da gaske ne ana iya gane cewa jinjirin da ke cikin cikin mace mai juna biyu yana ɗauke da ciwon sikila ko bai ɗauke da shi?
Babu shakka, an ce ma idan mace na ɗauke da juna biyu har ya kai tsawon sati 14 zuwa sati 16, to tabbas akwai abubuwan da likitoci na iya yi su gano ɗan nan ɗauke yake da sickle cell gene ko kuma sikila ne za a haihuwa ko menene, wanda ga da wayannan ci gaba bai zo ba. Wannan ba komi ba ne, ana ce mashi amniocentesis. Amniocentesis, idan ka lura, masu sauraron mu, akwai wasu ruwa wanda a ƙunshe da ɗanɗan. Ɗanɗan nan yake iyo, nan yake samun abubuwan shi da sauransu. To sai su ma'abuta ilimi suka gano da cewa ruwan nan da za a ɗiba sun yi daidai da wani sinadari da ake ce ma DNA na cikin jaririn. So kuma in ka gano DNA ɗin mutum, to ai an gano kalar jinin da yake da shi kenan. So in ka tsotso wa'annan ruwan daga ciki da sirinji aka gwadi, za a gano ko S ne zai zama, ko A ne zai zama, ko AA ko AS ko ma menene. To maganar dai da kika yi ta tambaya da cewa a cikin ciki ana iya gano mutum sikila ne ko ba sikila ba ne, wannan gaskiya ne. Sannan ba nan kaɗai ba, akwai kuma wani gwaji da ake ce ma chorionic blood sampling. A'a, shi wannan ba ruwan ba ne za a ɗiba. Nan wata halitta ce, akwai wani abun da ake ce ma placenta, wadda ita ce ta jona ɗanɗan da ke cikin mahaifa laƙe da mahaifar, inda yake samun iskan oxygen, yake samun abinci da nutrients daga uwar. To na ana iya ɗan tsakulo wani ɗan nama daga nan wurin chorion ɗin nan daidai wurin, sai a aika a auna. Shi ma yana iya nuna cewa mutumin nan ko kuma jinjirin da a ciki sikila ne ko ba sikila ba ne. To amma ko dai a gwada ko ba a gwada ba, ta yiwuwa ta riga ta yiwu, tunda har ɗan ɗan ya riga ya shiga cikin ciki kuma a ce ya kai wata 5.
To ai shine zan ce ka likita, in an gwada an gano ɗan yana ɗauke da sikila ɗin, akwai wata hanya da za a bi a magance cewa ya hito da sikila, ko shi kenan da an gano yana da ita ba wata hanyar da za a bi?
Wagga magana ce wadda za a karkata ta hanyar Islama da kuma ɓangaren likitanci. In muka ɗauki ɓangaren likitanci, kowane ɗan adam yana da ikon ya zo ya faɗi ya ce ga abin da yake so a yi ma matar shi ko kuma abin da matar shi ke ɗauke da shi. Yana da wannan 'yancin, kuma tilas ne shi likitan, idan ƙwararre ne wanda an ka koyar a makarantar koyar da likitanci, tilas ne ya saurari wannan mutumin ya yi abin da yake so. Amma idan muka biyo matsayin musulmai, ba ta yiwuwa an riga an hura ma mutum rai. An ce sati 14 zuwa sati 16, maganar wata 4 muke yi. Sannan ya zo maka ya ce a'a, a zubar da shi tunda an gano da cewa sikila ne. Sai dai kai ka bashi wasu shawarwari na kwantar mashi da hankali da cewa akwai sauran sicklers waɗanda suna rayuwa lahiya lau da sauransu. Amma ƙasashe na kudu ko kuma Turawa waɗanda su kin san ba addinin Musulunci suke bi ba, sunan take sa hannu ɗaya za ka yi, sun san yadda za su yi su fitar da ɗanɗan nan su baka duk yadda za ka yi da shi ka yi da shi.
Wato dai misali dakta, in dai ba hitar da ɗanɗan za a yi ba, ba wata hanya da za a bi ta likitanci?
A'a, Babu wata allura ko kuma wani magani Ko wani sanadari ko kuma wani abu, saboda aikin lura zare ne wanda aka ya canza, mutation ne na hemoglobin da ya yi, aka ɗauke wani sinadarin globin ya canza wani, wannan glutamic acid ne, sai wani kuma guda ya canza shi, ana ce mai valine.
Ko allura ko magani.
Valine ɗin sai ya zo ya haye wurin glutamic acid ya jaye shi. To a dalilin wannan canza wannan sinadari na glutamic acid sai zamanto duk DNA ɗin ya rikice, sai an ka samu sikila. To nan ne pathogenesis ɗin yake. To kin ga ba a cewa a yi allura ko kuma a soka ma ɗan allura yadda shi wannan glutamic acid ɗin da ya jaye ya koma. Wannan ba ta yiwuwa. Saboda haka ta samu, ta riga ta samu.
Saboda haka muke son pre conceptional counseling. Abinda a pre-conceptional counseling, tun kahin ki aure, tun kahin ya aure ki, wanda ni asibiti ta muna wannan. Tun kahin ki aure ya aure ki, ku zo ku nemi shawarwari, a ba ku genotype ku yi, a ba ku hepatitis B, C da sauransu ku yi, a ba ku HIV test ku yi, a ba ku duk waɗannan matsalolin, waɗannan gwaje-gwajen waɗanda za a tabbatar da lafiyar ku kuma da cewa za ku haifi ɗiya ingantacci. Shi aka ce ma premarital counseling, ko kuma a ce mai in aka ce preconception kun riga kun yi auren kahin dai ta haihu ne. To amma premarital shine pre kafin. Premarital counseling shine da mata da ya, matar da za ta zama da mijin, shine ku zo ku same mu na ɓangaren yadda kuke so sai mu ba ku shawarwari.
To dakta, shin ita wannan cuta ta sikila ana iya warke ta gabaki ɗaya ko in ta shiga ta shiga sai dai a yi haƙuri a ta bi da magani?
Wato wannan tambayar tana da muhimmanci ƙwarai. Ko da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi ciwo, an faɗa muna a cikin Ƙur'ani da cewa ya yi maganin shi. To amma akwai ciwuwwukan da Allah bai ba mu sani ba na gano yadda za a warke shi gaba ɗaya. To musamman ga cutar sikila. Cutar sikila ana iya warke ta, kuma mutum ko biyu ne ko uku sun warke a cikin faɗin duniya. Ta yaya suka warke? Akwai wani ɗan Germany wanda aka kwashe ma ɓargo gaba ɗai, aka sauya shi da wani ɓargo. Wato abin da ake ce ma bone marrow transplant. Transplant ana nuhin dasawa. Bone marrow ɓargo. So dasawa wani ɓargo na wani wanda an lahiya lau ga ɓargon wanda a sikila, wanda ba a yin shi irin ƙasashe masu tasowa kamar Najeriya, wannan ba a yi ne kuma yana ɗauke da haɗarin gaske. In fact, sai an zo an yi signing, an yi mai, an yi ƙididdiga, an yi gwaje-gwaje ba iyaka na wanda zai ba da ɓargon da kuma inda za a same shi da kai wanda baka da lahiya. To alhamdulillahi, wani ne wanda yake ɗauke da HIV da kuma wannan sikila ɗin. Sai an ka yi, an ka kashe, me ake cewa, tsuntsu guda ko tsuntsu biyu da dutse guda.
Da dutse guda.
Sai aka zo aka kashe mashi HIV ɗin, aka kashe mashi wannan sickle cell ɗin. Saboda ko shi HIV hanyar ɗaya da za a iya warke shi shine na wannan ɓargon bone marrow transplant. Saboda idan ba a kwashe shi ba, nan ne ɗiyan ƙwayoyin halittar red blood cells da aka ce ma reticulocytes, wato young young reticulocytes masu hitowa daga ɓargo har su zama manya-manyan hanyoyi jini ke fitowa. To idan aka kwashe shi aka mayar maka da wani wanda an lafiya lau, idan kuma Allah ya sa kana da kwana gaba saboda haɗarurrukan da a tattare da wannan, to Allah bisa ikon shi ya sa mutum biyu ne ko uku har ana ma wannan mutumin wani suna ko German menene, an alaƙa shi dai da garin da aka yi da kuma shi inda garin da ya hito shi mutumin. So wa'annan hanyoyi su kaɗai ne hanyar da za a ce ana iya warke cutar sikila da kuma, amma akwai wasu magunguna waɗanda suna ɗan nuna mana cewa akwai hope, akwai abun nan, akwai sa rai. Saboda yanzu ma da nake magana da ke ina mai tabbatar miki a sashe-sashe na duniya ƙididdiga na nan, ana nan ana ta biɗan magunguna na ciwuwwuka da suka gagari bil'adama kamar HIV ɗin, kamar sickle cell ɗin. Tunda suka ga sun yi wannan canjin ɓargon sai suka ci gaba da aiki tuƙuru. Shin in an kai kaza zai yi, sai ka ga ya faɗi bai yi ba. Haka nan suke ta gwaje-gwaje da sauransu. Amma akwai ƙwayoyi ko kuma magunguna masu kyau gaske waɗanda za su tare mai cutar sikila da ya daɗe, daɗewar gaske ko bai samu kamuwa da wannan cutar ba, ba wai kamuwa ba, irin ciwo ya taso wanda har sai an kai shi asibiti.
taso
Magunguna kamar su hydroxyurea, ban cika son haɗin su ba saboda kada mutum ya je wasu alamomi ba ma sikila ba ne ya je su.
Ya je ya sha.
Eh, so irin su wannan hydroxyurea, nitrogen dioxide wani ne wanda an ka shaƙa ma mutum ko kuma ta fanyan ya suka sarrafa shi, Allahu alam, shi ma an ka bashi an gano da cewa yana rage raɗaɗin wannan dunƙulewar da sickle cells ke yi, sai samu maslaha ya ta abubuwan shi na rayuwa ba tare da an samu ba. Amma magani dindindim, misali ka ce yadda za ka je ka ce a yi gwajin jini a ga kana da malaria, sai a rubuta maka anti-malaria ka sha ta mutu kwata-kwata, to babu wannan maganin.
Na sikila babu shi.
Na sikila Babu shi. Amma kin ji hanyoyin da ƙwararraki can da aka yi, aka kwashe ɓargon, aka musanya, an ka yi mi, an ka yi mi, aka zo aka samu maslaha aka warke.
Dakta, ka yi magana kan bone marrow transplant.
Yes.
Ko in ce Ya ka kira shi a Hausance?
Juyawar dasa ɓargon wani.
A dasa To misali dakta, in za a dasa ma mutum ɓargo, shi wanda zai ba da ɓargon shi kuma yana iya rayuwa?
Eh, to ai kila wanda za a ɗibi ɓargon gare shi ya riga ya bar sallahu. Kin san Bature yana da ɗaukan marai. Idan zai mutu ya ba da sadaka bone marrow ɗin shi a kwalkwale ya aji. Ai akwai ƙasar da ni karatu, kin san can ma ne ƙasashen Russia, su Bulgaria, Eastern Europe. Ai in muna anatomy, practical ɗin anatomy, matsayin me yake da suna medical students. Ai yawancin gawawwakin da muke hiɗa muna anatomy ɗin ko wuya ko ciki ko yan ciki, mutane ne wanda sun ka bar will ƙasa da cewa in sun mutu a yi amfani da su wurin wannan practical.
A yi amfani da su ta wannan hanyar.
To haka ma bone marrow, haka ma zuciya, haka ma hanta. Wani ne zai yi willing ya ce shi ya sadaukar da kaza nashi.
In ya mutu a yi amfani da shi.
In ya yi mutu a tayi a yi amfani da shi.
To daga ƙarshe dakta, kahin mu rufe labulen shirinmu, waɗanne irin shawarwari ne za ka ba jama'a game da wannan cuta ta sikila?
Wato cutar sikila gaskiya ce, cuta ce wadda yanzu an wuce zamanin da mutane za su buɗe baki su ce kai don Allah wannan jaye-jaye ne na likitoci. Wanga ilmance an gan shi, kuma cuta ce wadda ake gado. Cuta ce wadda za ka zauna lafiya ƙalau idan ka bi sharuɗɗan da likita ya rubuta maka. Idan baka je wani ya ƙara maka jini haka gairar babu sabab ba, ko kai ta zaƙalo ma kanka ciwo, ka tai kemis da kanka kana shan magani ba tare da zuwa wurin likitoci ba ko ma'aikatan lafiya. To idan duk ka kiyaye wa'annan, ka zama regular wurin ganin likitoci, ka zamanto kana kiyaye wa'anga triggers ɗin, triggers wato masu harzuƙa maka cutar, to ina mai tabbatar maka wata rana sai ma ka faɗa ma wani cewa kana da cutar sikila zai iya ya gane. So saboda haka kiyayewar wa'annan abubuwan da cin abinci ingantacce da kuma hana kanka tunanin da cewa kana ɗauke da wata cuta wanda ka ji labarin ana mutuwa, saboda yawanci wannan tunanin da su HIV ɗin da diabetes da sauran shi ke kashe su, ba ainihin ciwon ba.
Ciwon ba.
Saboda haka ka mai da al'amuranka da al'amuranki ga Ubangiji, ka bi abubuwan da aka ce a yi na likitoci suka baka sharuɗɗa, to za ka ga za ka zauna da sickle cell disease ɗinka lafiya lau.
To dakta, muna godiya. Masu kallon mu duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shirin na wannan makon. Sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku gan mu ɗauke da wani sabon maudu'in insha Allahu. A madadin abokanan aiki na, Hassana Aliyu nake sallama da ku. Wassalamu alaikum.
Lafiya uwar jiki ta annabi ba mai fushi da ke lafiya. Muna gaida likitan asibiti mai ba da magani. Lafiya uwar jiki. Lafiya uwar jiki.